Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tashar mai albarka ta Muradin Zuciya TV. A yanzu muna ɗauke da wani littafi, A Sanadin Sanki, wanda marubuciyar mu Aisha A. Muhammad ta wallafa. Wanda ni 'yar Hanifa da nake ƙoƙarin gabatar muku da shi nake sake tunatar da ku akan duk wanda bai danna mana subscribe ba, da ya danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk labarinmu da zarar mun ɗora. Ku yi mana comment, liking and sharing.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A Sanadin Sanki, kashi na 23. Abin da Suhaima ta ce kenan tana jin wani abu yana mata turnuƙi cikin zuciyarta. Da ta ji Baba Lantana tana cewa yanzu haka da akwai wasu matan da suke son Sabir waɗanda suka fi ta kyau, wayewa da ilimi na boko, tunda ita iyakarta sakandare ne kawai. Yanzu me kika shirya mishi wanda zai ce idan ya zo? Ɗan yatsuna fuska Suhaima ta yi tare da cewa, tab, ni ban wani shirya mishi komai ba sai abubuwan da aka tanadar masu na baƙin. Kama baki Baba Lantana ta yi kafin ta ce, Allah ya shirye ki Suhaima. Yanzu baki ɗan yi mishi abu na musamman ba shi ɗaya haka aka yi tarbar saurayi? Cikin yanayin shagwaɓa ta ce, to ni me zan yi mishi? Kawai ya ci wannan, na gaji tun safe nake aiki wallahi. Ke tafi can, tsaya sanyin jiki na ƙwace miki miji. Dariya Suhaima ta yi kawai. Nan Baba Lantana ta tashi ta fara kiciniyar aiki. Baba, me zaki yi ne haka? Ɗan hararar ta yi kafin ta ce, tsaya ki gani yarinya, ki ga yadda ake karɓar baƙo. Ɗan taɓa baki Suhaima ta yi tare da kwanciya tana ganin yadda Baba Lantana take zirga-zirga. Ƙarshe ma fita ta yi daga gidan. Ta yi mintuna 10 da fita sai ga ta da kaji biyu yankakku ta ci gaba da aikinta. Bata ƙara bi ta kan Suhaima ba. Phone nata ta ɗauka ta buɗe data ta da yake ta downloading WhatsApp da Instagram sai Facebook, da yake ta ga yadda Jidda take chatting shi yasa bai sha wahala ba wajen iyawa. Messages ne suka fara shigowa, duk da iya Jidda da Sabir ne kawai take WhatsApp da su. Sai wani group na kitchen na da Nobel, sai na make up wanda Jidda ta sanya ta. Kan namba ɗin Jidda ta shiga, nan ta ga ta turo mata wani bidiyo tare da tsokanar ta, amarya. Buɗe bidiyon ta yi, bayan ta gama buɗewa sai ta fara kallo tun tana murmushi har ta sanya ta fara tuntsirar dariya. Ganin irin shagwaɓar da Sabir yake yi wa su Daddy, sai ka ce wani ɗan yayan yaro ƙarami. Dariya ta yi sosai har da hawaye. Babu Lantana kuwa sakin baki ta yi tana kallon ta kafin kuwa ta girgiza kanta tana cewa, Allah ya shirye ki. Ta wuce ta cigaba da aikinta. Bayan ta gama dariya ta faɗa dogon tunani. Dama haka Sabir yake, duk da ta san daga yanayin shi zai yi shagwaɓa, bata zaci shagwaɓar za ta yi haka. Wani murmushi kawai take saki wanda ita kaɗai ta san ma'anar shi. Wajen misalin ƙarfe 2 na rana su Daddy suka ƙaraso tare da jagorantar Sabir don yana son ganin bebin shi. Suna ƙarasowa sun samu kyakkyawar tarba daga wajen Yaya Aliyu, Baba Adamu da kuma wasu amintattun dattijai biyu abokan Baba Adamu kuma maƙwabtansu. Su Daddy sun yi mamakin ganin irin wajen da Sabir yake neman aure, duk da haka kuwa ƙauyen ya ba su sha'awa, ga su sun ji daɗin karɓar karamci da aka yi musu. Bayan sun yi sallar azahar ne don a hanya ta riske su, sai aka yi zaman gaisuwa kafin kuma a fara cin abinci. A ɗan ƙyamace suka fara cin abincin bakinsu, amma da suka ji irin daɗin ɗanɗanon shi tuni suka zage suka fara ci. Ganin sun fara cin abincin ya sa Sabir zamewa zuwa cikin gidan su gaisa da Anty Aliya, sannan ta faɗa mishi a inda Suhaima take. Wani murmushi ya saki kafin ya fita kuma. Wannan 'yar tsohuwar me kike girkawa ne duk kin cika min hanci da ƙamshi, yawuna sai tsinkewa yake yi. Cewar Suhaima tana shiga madafin Baba Lantana wadda ke zaune a kan kujera 'yar tsugunno tana faman yin aiki. Tafi can ki ban wuri, kina kallo ina faman aiki, ko ki zo ki taya ni, da yake ke ne ai gashi kin taho. Tun ko ɗanɗanawa ba zan baki ba, na mai gidana ne. Dariya Suhaima ta tare da cewa, yanzu duk wannan ƙamshin da nake shaƙa a ce ba za a san min ba, haba 'yar tsohuwa ta kaina. Yarinya, duk daɗin bakinki ba zan bayar ba. Ki bari idan ya ci ya rage kya ci sauran. Ɗan waro baki ta yi cikin shagwaɓa ta ce, ni na yi ma fushi ba zan ci ba. Da na ji daɗi kuwa, cewa Babu Lantana tana tattara kayayyakin zuwa cikin kicin. Nan ta shirya farfesun kaza da ta yi musu guda ɗaya, sai gasasshiyar kaza da ta sha kayan haɗi da mai sai sheƙi take tana ƙamshi. Sannan ta dama mishi fura da ruwan Randa mai sanyi ta zuba a dogon kofin silba. Sauran kayan ma a cikin kwanon silba ta zuba shi ta ɗora, sannan farantin silba. Bayan ta gama haɗa su ne ta fito daga ɗakin girkin tana cewa, gashi nan na gama shirya komai. Sauran ya zo ki kasa kawo mishi, don na san an faɗa mishi kina nan, zuwa kowane lokaci zaki iya ganin shi. Suhaima na dariya ta ce, to na ji ƴar tsohuwa, sannun ki da aiki, don na san yau kina kwanta sai kin kasa motsi saboda gajiya. Da harara ta bi ta kafin ta ce, an gaya miki jikina irin naki ne? Ko da zan yi ni aiki ras zaki gani. Allah Suhaima, ki riƙe yaron nan sosai saboda yana son ki wallahi na tsakani da Allah. Tana gama faɗin haka ko rufe baki bata yi ba suka jiyo sallamar Sabir. Ai kuwa da gudu Suhaima ta faɗa ɗakin Baba Lantana. Sosai abin ya ba Baba Lantana dariya. Kallon ta Sabir ya kaɗai da cewa, matar, ke da wa kake dariya haka? Cikin dariya ta ce, ni da wannan matar da kake ƙoƙarin jajibowa ne. Da kake ƙoƙarin jajibowa ne. Daga jin sallamar ka ta kwasa da gudu sai ka ce wadda ta ga wani abin firgita. Murmushi ya saki tare da cewa, bebin tawa ce, kunya ce da ita baba. Amma gashi ai kin hutashe ni ta kin hushe ta, sai ki mun sannu da zuwa. Washe haƙora Baba Lantana ta yi tana cewa, eh mana, rabu da ita, ni ƙwace ka ai tun da babu abin da ta fi ni. Sosai maganar ta ba wa Sabir dariya. Suhaima na jin su a ɗaki tana murmushi ita kaɗai. Ai sai ki fito ki kai mashi tabarma kya yi murmushi da dalili, baki kula ɗaki ba kina murmushi ke. Kai baba, ni dai tafi maza kin bar mu a tsaye. Baba Lantana ta faɗa tana miƙewa. Suhaima ta ba wa tabarma. Karɓa ta sannan ta fito, daman Allah ya taimaka da hijabi a jikinta. Fitowa ta yi daga ɗakin tana ɗaga kai suka haɗa ido da Sabir, sai kawai suka zuba ma junansu ido. Ya yi mata kyau sosai, duk ɗan baƙin nan da ya yi da rama ya washe tsaf da shi. Yana sanye cikin wani black jeans and t-shirt black mai kwala, sai kuma ya ɗora wata yellow t-shirt mai dogon hannu daga saman takalmin shi baƙi, haka ma belt ɗin shi, sai agogon hannun shi da ƙiran Gucci shi ma baƙi. Gashin kan shi ya sha gyara sai sheƙi yake gwanin sha'awa. Shagala da kallon shi Suhaima ta yi, haka shi ma kallon ta yake don ta yi mishi kyau ba kaɗan ba. Idan kun gama kallon junan naku sai ku zauna, ni na wuce ɗaki zan yi bacci. Firgigit suka dawo hayyacinsu tamkar waɗanda suka tashi daga bacci saboda jin muryar Baba Lantana da suka yi a kusa da su. Duk kunya ce ta kama su, bare ma Suhaima da take ji tamkar ta nutse a ƙasa. Wayan cewa ta yi da shimfiɗar tabarmar yayin da Sabir yake sosa kai. Murmushi Baba Lantana ta yi ta wuce ɗaki ta bar su. Bayan ta gama shimfiɗa tabarmar ne cikin sanyin murya ta ce, ka zauna mana. Zama yayi yana cewa, baby, kin ƙara kyau, meye sirrin? Kunya ta ji ta sake turnuƙewa cikin hijab. Sai kawai ta fara gaida shi, amsa ya cikin murmushi. Suna gama gaisawa ta tashi ta ɗauko mishi abubuwan da Baba Lantana ta haɗa ta ajiye mishi tare da ɗan ruwa da lemu wanda aka siya ma baƙi. Baba Lantana ta turo aka karɓo na Sabir. Baby na, yanzu ba za ki buɗe min fuska na ganki ba sosai? Dan murmushi ta yi har dimples nata ya lotsa kafin ta ce, ni dai ka ci abinci kawai, na san maybe ko breakfast baka yi ba. Kamar kin sani baby, don ruwan tea na sha cup ɗaya saboda kawai ina saurin na zo na ganki, don na san idan na zo baby na za ta haɗa min irin abincinta mai daɗi. Dan murmushi kawai ta yi cikin zuciyarta tana sake gode wa Baba Lantana da ta yi tunanin dafa mishi wani abu. Zuba mishi ta yi ya fara ci yana santi don gashin kazar ya yi mishi daɗi. Sannan ya sha furar sosai ba laifi. Bayan ya gama ne suka ɗan fara hira irin ta masoyan gaske. Wai ina Sabir ne? Cewar Uncle Aminu. Nan suka dudduba ba su gan shi ba. Daddy ne ya ce, maybe yana wajen bebin tashi can, na san zai gudu. Ka ji ja'irin yaro, shine ya bar mu salon mu gama yanke magana ya dawo yana cewa ba haka ba. Faɗin Uncle Aminu, dariya suka yi kawai irin tasu ta manya. Daddy sai kallon Aliyu yake yi don yaron ya burge shi da gani, yana da natsuwa da kamun kai. Yana fatan haka ita ma Suhaima Allah ya sa haka take. Na aka kirawo shi a waya, suna tsaka da hira ya ji kiran nashi, dole babu yanda ya iya ya tashi wajen su don shi fa gaskiya bai gaji da ganin bebin tashi ba. Bayan ya je wajen su ne aka fara tsaida lokacin biki, inda Sabir ya nemi a sanya sati 3. Su Baba Adamu suka nuna yayi kusa, da ƙyar dai aka sanya 2 months.
Nan suka zube dukkan neman kuɗaɗen neman aure har da na sadaki. Kasa karɓar kuɗin su Baba Adamu suka yi, don gani suke yi tamkar siyar musu da Suhaima za su yi. Da ƙyar suka lallaɓa su suka karɓa, a nan suka ƙara tabbatarwa lallai 'yan uwan Suhaima ba su da son abin duniya. Cikin farin ciki suka yi sallama da junansu, har sun shigo mota suka ga Sabir zai bar wajen. Kamo hannun shi Daddy ya tare cewa, "Son, ina zaka je ne?" Yana sosa kai ya ce, "Daddy, zan je na yi wa baby sallama ne." Murmushin manya Daddy ya tare cewa, "Mun baka 5 minutes, ka yi sauri don kada dare ya yi mana." "Ok Daddy, yanzu zan dawo." Yana gama faɗin haka da sauri da ɗan sauri ya yi wa Suhaima sallama. Ba shi ya taho ba sai da ya kai 30 minutes sannan ya dawo. Su Daddy sai tsokanar shi suke yi. Shi dai kawai murmushi yake. Nan suka yi sallama cikin farin ciki suka tafi gida. Sai bayan magariba su Sabir suka ƙarasa gida. Yana shiga part ɗinsu ya hango Momi kusa da dining table tana shirya abincin dare, fuskar ta ɗauke da damuwa wanda mutum kallo ɗaya zai mata ya karanci hakan. Yana zuwa ya rungume ta tare da bata pick up check ɗinta. Cikin farin ciki ta ce, "Mommy, yau ina cikin farin ciki sosai. Na kusan mallakar Suhaima, ki taya ni murna." Wani abu ne ya tokare maƙoshin Mommy wanda ya sanya ta ɗan jimami kafin ta buɗe baki ta ce, "Son, na san ka gaji da yawa, ka je ka yi wanka da sallah tukunna." Ta ƙarasa magana cikin murmushin yaƙe da yake da ya fi mata kuka ciwo. Da yake Sabir yana cikin farin ciki, shi ya hana shi fahimtar yanayin Momi, don haka kawai sai ya wuce upstairs. Bin bayan shi da kallon Momi ta yi kafin ta zauna saman kujerar dining table ta zabga uban tagumi. Duk wannan abin da suke, Daddy yana ƙofar falo yana kallon su. Ganin Momi ta zauna ta zuba tagumi ya sanya shi ƙarasawa cikin falo. Hannun shi ya sanya ya janye tagumin da ta yi kafin ya ce, "Haba sweetie na, me yasa kike son shiga tsakanin farin cikin ɗanki? Kin sani Suhaima ita ce farin cikin Sabir. Yana son ta, rabuwa da ita ba ƙaramin wani hali zai shiga ba. A matsayinki na uwa kina mishi addu'a fatan alkhairi a wannan auren nashi. Ni kaina da fari ban yarda ba da haka. Zama ne tare da yin nazari kafin na amince mishi, sannan da na je yau na ga gidan da Son yake neman aure, sai na ji hankalina ya sake kwanciya da wannan auren, don kuwa gidan mutunci ne sosai. Ina son ki kwantar da hankalinki, kada wani ciwo ya shige ki. Matar mutum kabarin shi. Allah ya yi Suhaima ce za ta kasance matar ɗanki, don haka kawai ki bi su da fatan alkhairi." Yana gama faɗin haka ya tashi ya wuce side ɗin shi don kada a kira sallar isha'i bai yi ko magariba ba. Momi ta san Daddy gaskiya ya faɗa mata, but zuciyarta ta ƙi amincewa da hakan. Bayan Sabir ya yi wanka tare da yin sallolin magariba da isha'i ne, ya zauna saman sofa yana ƙoƙarin kiran Suhaima, hannun shi ɗaya kuma yana riƙe da cup, a ciki fresh milk ce, don baya jin zai iya cin abincin dare, cikin shi ya ƙoshi da yake babyn shi ta cika mishi ciki. Lumshe idon shi yayi jin sanyayyar muryar Suhaima tana tambayar shi sun je gida lafiya. Sake gyara kishingiɗar yayi tare da cewa, "Alhamdulillah baby, mun isa gida lafiya, yanzu kin ganni a ɗaki ni ɗaya, duk na gaji." "Ayya, sannu," cewar Suhaima cikin tausayin shi. "Da mun yi aure baby, na san da ban da matsala zaki min tausa har na warware. Ba ma iya ta zo har da irin wankan da." Bata bari ya ƙarasa magana ba, da sauri cikin jin kunya ta ce, "Kai Sabir, baka jin kunyar faɗan wannan magana?" "Ke baby, bana jin kunya in dai da ke zan yi irin wannan magana." Ya faɗa hakan cikin kwaikwayon muryarta. Dariya suka ɗan yi kafin ya ce, "Baby, ina son ki da yawa. Kada ki wahalar da rayuwata, kada ki yi amfani da son da nake miki ki wahal da ni, please." Ya ƙarasa magana kamar zai fashe mata da kuka. Wani tausayin shi ne ya sake rufe Suhaima tare da wani irin son da yake ƙara shiga cikin zuciyarta. "Sabir, don me zan wahalar da rayuwa? Bana fatan na kasance daga irin waɗannan mutanen masu amfani da son da ake musu su wulaƙanta mai son su. Ina maka son da bazan jure ganin ka cikin wahala ba, balle ni na wahalar da kaina. Da lokacin da ka zama mijina zan kasance mai yi maka biyayya daidai iyawata." Wata ajiyar zuciya ya sauke wadda har sai da Suhaima ta jiyo shi kafin ya ce, "Na ji daɗin abin da kika ce baby na, thank you very much." Abin da ta ce kenan. Ɗan murmushi yayi yana cewa, "Baby na, baby ya ne, ko bacci ya fara zuwa ne?" "A'a, me ka ji ne? Just na ji kin ce um." "Ba komai, okay, bari na barki and ki huta. Good night, sweet dream, same you." A haka suka yi sallama, kowa ya ajiye waya.
Soyayya mai zafi suke nuna wa junansu tsakanin Suhaima da Sabir da bebin shi. Duk wata kulawa wadda ya kamata suna ba wa junansu. Soyayya mai tsafta suke nuna wa junansu. Yayin da Daddy ya matsananta wa Mommy dole ita za ta haɗa lefen Sabir, saboda da fari ya yi mata magana ƙin amincewa ta yi, sai da ya yi da gaske sannan ta yarda da ƙyar. Ta ɓangaren Suhaima da Aliyu da Anty Aliya sun sai shirye-shirye suka yi sosai na hidimar biki. Sabir sai da ya nuna wa Aliyu kada ya sha wahalar yi mata kayan ɗaki zuwa kicin, don shi tuni ya gama shirin gidan shi shi da bebin shi. Amma sam Aliyu ya ƙi yarda, ya kafe sai ya yi dole ta sa Sabir haƙura tunda bai san dalilin shi ba. To masu sauraron, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji ɗauke ci ga wannan labarin. Ni 'Yar Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.